Yaudarar su ake amfani da Arewa.
Sunan Arewa.
Da sunan Arewa, amma wallahi ba Arewa ba ce.
Bukatar kai ce.
Wallahi ɗan kaɗan shekaru PDP a Kano yana cikin madugunta, ya kasa haɗa kanta. Shi ne zai haɗa kan Arewa? Ya rufa rigima suka Kaduna mata ishe shi. Ya je ya haɗa kan Kaduna. Da ya dawo Kano ya zauna, ya zo a Kaduna zai zauna ya haɗa kanta. Wa zai yi shi a Kaduna? Dukkaninsu in ka je ka tara su. Ka fahimce ni? Saboda haka ba kishin su Arewa ba, ai wanda zai ce kishin su Arewa wanda bai yi ba, El Rufai ya yi mewa Arewa, Kwankwaso ya yi mewa Arewa, Atiku ya yi mewa Arewa, Shekarau ya yi mewa Arewa. Amma tun da Arewa ce, ai shi duk mutumin Arewa da abu biyu yake yaƙi, da addini da Arewa. Su ne makamansa da yake riƙe yake yaudarar talaka. Kakar siyasa ce za ta zo. A lokacin demokuraɗiyyar Babangida da aka yi ta 1990 zuwa 93, 'yan siyasa sun bazama wajen haɗa ƙungiyoyi. Ta ƙungiyoyin ta da wa zami da waye ba za mu ba. In ka duba a 2014, 2013, 2012, 13, 14, abin da ya faru kenan. Aka yi gwamnoni bakwai a PDP, aka yi waye, duk suka tafi suka dinga haɗa kansu. Yan Rufa'i daga gari sai aka tayi jam'iyya ɗaya, APC, sai ta kafa gwamnati a 2015. Wannan ma ka ce El Rufai ya zo Kano a matsayin wata ƙungiya ko foundation da suka kafa suke so su taimaka mutane, amma ba wai taimako ba ne na Allah da Annabi, taimako ne da za a ja hankalin mutane, a nuna musu wata siga, domin suna tafiya ne a siyasance a tsarin wata jam'iyya wanda har da shugabancin ta ma wani zubin akan gansu. Ka fahimce ni? In ka tafi Babaciyar kamar da kace ɓangaren su, su ma suna nan su ne ya za su control su tafi da mutanen su in wannan abun nan ganga an buga ta su haɗu su ce to kaza za a yi. In ka tafi ɓangaren wannan da ka faɗa, Malam Shekarau ya tafi can sun kafa wata ƙungiya a Kaduna a kan makoma Arewa, kuma shi ne shugaba, kuma suke so su haɗa kan 'yan Arewa. Ina fatan ka fahimce ni. Ya zo Kano kuma ya farfaɗo da abin da ake kira daidaita sahu. Suke tarurruka, aka samu tarurruka na masana da suke a masallatai da makarantu da gidan mambayya da sauransu. To duk wannan siffar ita ma ita ce an buga. Can ka tafi wanda suka fito ziyarar suke yi su kuma a siyasance, ka ɗau Kwankwaso a matsayin ƙungiya da ka ce a matsayin Kwankwasiyyarsa, ka ɗau Peter Obi a matsayin kansa da Labour Party, in ka ɗau Atiku a matsayin kansa da PDP, su kuma haka suke tafiya. To daga ƙarshe za a ga abin da zai faru, ko dai su yi takara a ƙarƙashin jam'iyya ɗaya, ko kuma su yi takara a matsayin wata jam'iyya da za su kafa a matsayin maslaha kamar da aka kafa APC.
Duka waɗannan ɓangarorin.
Ai da kake ji ana cewa G7, G13, G33, ai su ma a haka suka haɗu, su Roma da Rimi da su Manga su waye duk suka haɗu. To shi malam wani abin da yake faɗa, wata budurwa ce ta taho za ta yi tsirara ta siyasa. To wanda ku duk bata bai abun nan ba ƙarfinsa aka bi. Kamar misali da baka PDP da fito wannan, shi zan baka misali kusa, amma a SDP ya faru. A PRP haka aka yi, aka kashe na suka haɗu baki ɗaya suna son kafa National Movement. Daga ƙarshe wasu suka ɓalle, kamar malam ɗin da Ibrahim Waziri daga Arewa. Ibrahim Waziri ya NPP, zai ya karɓe da ya kuma ya sai ƙara mata ji ta zama NPP. Malam ya ɓalle da shi da Rimi da wannan Shehu Umar, aka kafa PRP. Ka fahimce ni? To haka wata kaka ce za ta zo, wanda kuma wataƙila wanda ya ga bai bangaje ta ba, to ƙarfinsa aka yi. Ka gane? So wannan abin da ake ba sabo ba ne.
Matsalar shi ne wanda ake dan su su ne za su zauna su ga wacce yaudara aka kullo da ita, kuma yaya za su fuskanci wannan yaudara.
Su talakawa masu zaɓe.
Talakawa masu zaɓe. Akwai yaudara, wani zai ce ma mun kawai foundation za mu taimaka muku, zance ne. Wani zai ce a'a, wa'annan cutar ku suke, mu ne za mu cece ku, saboda haka ku zo ku yi mu. In sun hau, abin da yake faruwa a Kano. NPP Kwankwasiya ta ce wani gwangwan Ganduje ɓarawo ne, Ganduje waye, ya kashe uwar fulotai, ya yi waye, ya yi waye, baya kula da ina. Duk da suka zo shekara ɗaya da rabi sun rasa me za su yi. Sun Buhari su Tinubu a APC ba zagin da wasu PDP ba. Daga ƙarshe sai zanto PDP ta fi su, tunda ita ana sayan shinkafa 7,500 ta koma da 80,000 da wani abu. Kuma ko ta dawo a halin da ake ciki na wahala a yanzu, na tabbatar wallahi ba zai kai wannan ba, sai ta rage shi. Yaudarar su ake amfani da arewa.
Sunan arewa.
Da sunan arewa, amma wallahi ba arewa ba ce.
Bukatar kai ce.
Wallahi ɗan kaɗan shekaru PDP a Kano yana cikin madugunta ya kasa haɗa kanta. Shi ne zai haɗa kan arewa? Ya rufa rigimar su ta Kaduna ma ta ishe shi. Ya je ya haɗa kan Kaduna. Da ya dawo Kano ya zauna, yanzu a Kaduna zai zauna ya haɗa kanta. Wa zai yi shi a Kaduna? Dukkaninsu in ka je ka tara su. Ka fahimce ni? Saboda haka ba yi kishin su arewa ba. Ai wanda zai ce kishin su arewa wanda bai yi ba, El Rufai ya yi mewa arewa. Kwankwaso ya yi mewa arewa, Atiku ya yi mewa arewa, Shekarau ya yi mewa arewa. Amma tun da arewa ce, ai shi duk mutumin arewa da abu biyu yake yaƙi. Da addini da arewa su ne makamansa da yake riƙe yake yaudarar talaka. In musulmi ne, ko ya ce ma musulun musulun ticket, ko ya ce ma musulmi za ka zaɓa, ko ya ce ma kishin arewa. In kirista ne ya ce kishin arewa, kirista za ka zaɓa. Wannan mutum muna jarirai ake gaya mana saboda tunanin NEPU da iyayenmu da yayyenmu suka yi, da ko muka zo muka cafa a 78 a PRP. Kowa yake so ya yaudari talakan arewa zai ce ai mu so muke mu kare musulunci, mu kare arewa. Akwai malamin da yake kuka da aka ba wa minista daina yayi, ba a so a sa kaset ɗin ma saboda tunanin arewa musulmi. Saboda ba gaskiya suke ba, ba arewa a zuciyarsu, ba musulunci taimaka masa a zuciyarsu, buƙatunsu su ne a zuciyarsu. Amma kamar yadda Malam Lawal Dambalo ya kawo na budurwa an ta wannan, to a yanzu ɗin da suka taho sai inda aka fi ƙarfinsu. So talakawa su haɗa tsarin da ya fi ƙarfinsu. Ai misali kaga muke cewa Tea Party a America ba jam'iyya ba ce, ɗauki kundin kaza da ake da shi a nan. A yau sai kundin kaza yan PDP ne, amma za ka ga suna cewa suna da wakilai a APC, har sun kai wa Garba Korame ziyara. Za a cewa suna da kundin kaza membobi a NPP, wata nan gaba za ga sun kaiwa wani shugaban na NPP, ko su Nuhu Siraja ko Dungurawa a matsayin wannan. To irin wannan kundin kazar ko kuma ƙungiyar matasa su ma zaɓe za su ba da ƙarfi. A ce misali yan kundin kaza su suka fi yawa a 'yan takara da PDP ta tsayar a zaɓe na gaba. 'Yan kundin kaza su suka fi yawa a takara da NPP ta tsayar a zaɓe na gaba. 'Yan gundun kaza su suka fi yawa a APC a 'yan takara da aka tsaye gaba. 'Yan gundun kaza suka fi yawa a Liberal Labour Party 'yan takara da suka fi yawa a cikinta. Idan aka gama zaɓe sai a zo a ce ma ai zaɓen da aka yi a Kano 'yan kundin kaza sun fi rinjaye a majalisar dattijai, wataƙila sun samu biyu, a majalisar wakilai sun samu 13 ko 14 ko 15 ko 20, a majalisar jiha sun samu kusan 25 ko 30 'yan kundin kaza, kuma kowa da jam'iyyarsa. Saboda manufa ba wai na ce kundin kaza ita ba, a'a, wata siffa ce ta Tea Party. Ko ina suna nan, amma su gyara suke so. Kano ce a gabansu, arewa ce a gabansu, Najeriya ce a gabansu, addinin musulunci ne a gabansu. To yana ɗaya daga cikin irin ƙungiyoyin su kuma da za su yi countering ɗin wa'ancan.
Ma'ana su rigima da wa'ancan wanda suke ganin za su yi shan kai a zaɓe ne ba. Duk magana na gaya ma budurwa ce za a buɗe ta a 2023, a 2027 suke so su cin mata.